Labarinmu mai suna Raina Kama, wanda Bilkisu Ibrahim ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Dattijo Badi ya kamo hannun sarkin mota kusa da shi, yana zub da hawaye ya ce, matso gare ni Yunusa, ni ne babanka yayan mahaifiyarka. Badi ya runguma sarkin mota suka fashe da kuka. A haka yake ba shi labarin alaƙarsu. Sai da ƙwalla ta cika idon Galadima. Hakan ne ya saka shi tashi ya fice daga falon. Muftahu da tausayinsu ya kama shi, shi ma ya bi Galadima da hanzari. A tsaye ya iske shi ya tsira ma flowers ɗin da aka ma gidan ado da su ido. Hannayensa biyu duk a cikin aljihu. Gaba ɗaya bugun zuciyarsa ya fara canzawa. Sai haɗiye yawu yake da ƙyar. Wayarsa ya zaro daga aljihu, rasa wanda zai kira sai bin numbers ɗin yake da idanu, yana canki-canka. Yatsansa dai ya sauka kan lambar Munaya. Fitowarta daga wankan yamma kenan Munubiya ta shiga. Yau kwana biyu duk zuciyarta babu daɗi. Haka nan na tsinci kaina cikin ɓacin rai. Har zan fara shafa mai Aryan ya shigo ɗauke da Abdulrahman yana kuka. Dole na ajiye man na karɓe sa. Na taɓa jikinsa da har yanzu zafin zazzaɓin da ya yini da shi bai sauka ba, saboda tun da asuba ya farka da kuka cibiyarsa na ciwo. Kashinsa har ya canza kala, sai da Innaro ta zo ta ba shi magani sannan muka samu nutsuwa. Daga nan kuma sai zazzaɓi. Shi ne har yanzu nake ɗan jin jikin nasa da zafi kaɗan. Nono na saka masa a baki ko zai kama, don duk yinin yau bai sha ba. Na sauke ajiyar zuciya ganin ya karɓa. Ina shafa kansa idona na kallon fuskarsa da ta fara rikiɗewa zuwa kamannin mahaifinsa. Wayata ta shiga ringing. Ɗauke idona na yi daga kan Abdulrahman na maida ga wayar. Na yi mamakin ganin Yallaɓai, don na canza sunan tun a wancan lokacin. Na dai yi picking a ɗarare na saka a kunne. Yau dai ban jira ƙorafinsa ba na ce ina yini. A yanda ya amsa min sallamar da gaisuwar sai da gabana ya faɗi. Har na cire ma Abdulrahman nono ban sani ba. Ai kam ya fashe da kuka. Hakan ne ya kuma rikita Galadima daga can. Ya ce me ya faru, waye ke kuka? Ƙaramin tsaki na ja na ce Abdulrahman ne. Wai dama ka dawo? Bai amsa min na ƙarshen ba sai na farkon. Ya ce me aka yi masa? Babu komai, baya jin daɗi ne kawai. Lips ɗinsa ya cije yana faɗin yanzun zan zo gidan. Bai jira cewar Munaya ba ya yanke kiran. Saroro na ina kallon wayar kai ka ce zan gano sa a wajen ne. Manubiya da ta fito ta katse ni da faɗin me kike kallo haka? Ga ruwan nono kin bari yana zuba a jikin yaro. Ajiyar zuciya na sauke sannan na gyara ina kwantar da Abdulrahman ɗin da ya shiru. Manubiya dai ta kuma tambaya ta. Faɗa mata zuwan Galadima ne ta ce o shi ne kike ma wannan mamaki. Ta na yi amma ban ce komai ba, ita ma ta taɓe baki tana kamo hannuna ta zaunar a stool ɗin miro. Wai sai ta mun kwalliya. Da farko ƙin yarda na yi sai da na ga ta ɓata rai sannan na haƙura dai ta min ina ta tura baki gaba. Mintuna ba su fi 20 da gama kwalliyar ba sai ga su Ayan sun shigo da ɗan gudunsu. Munaya na cikin ɗaki ta ƙi fitowa wai kunyar su Inna su ganta da kwalliya take yi. Inna ta daka ma su Aryan tsawa saboda ba ta son wannan gudun. Nutsuwa duk suka yi. Ta ce gudun me kuke yi ne? ‘Yan rige-rigen faɗa suka fara, kowa yana tura ɗan uwansa akan shi ne zai fara faɗa. Ana cikin haka ya Anas ya yi sallama. Hayaniyar su Ayan ta hana a ji. Sai Laraba ce ta farga da shi. Shi ne ya kuma yi masa Ayan tsawa suka nutsu, kowa ya zauna gefe yana tura baki. Ya Anas ya gaishe da Laraba da innar su Munaya, Munubiya ma ta gaishe shi. Ya amshi Amin da ke hannun Inna yana faɗin, Inna, yallaɓai Galadima ne fa a gidan namu. Ga shi kuma duk su Abba ba sa nan, shi ne na ce ko a kawo shi nan ne. Inna ta ce a'a Anas, ai ba a yi haka ba. Bara na ɗauko mukullin ɗakin Abbanku sai ka buɗe masa nan ya shiga. Anas ya ce to Inna. Laraba da ke taya Munubiya shirya su Amatul Rahman ta yi murmushi. A ranta tana yaba yawan karamci na ahalin Munaya. Mutane ne masu dattako da sanin darajar ɗan adam. Shi yasa kullum take kuma taya Galadima murna da samun tsatson wannan mutane. Tunaninta ya katse lokacin da Inna ta dawo da key ta ba ma Anas. Amin ta karɓa a hannunsa shi kuma ya fice.
Munubiya ta ce, "Innar mu, ajiye wannan ki ƙarasa sa ma Abdulrahim kayan don Allah. Sai na je na haɗa ma abbansa abincin. Na san yanzun ya yi." Inna ta harare ta, "Kai ni fa kun ma mai da ni nani ɗinku. Ni zan ke muku hidimar 'ya'ya ne? Please mana innar mu, ba su ne masu kawo miki kaza kina ci ba sannan kin tsufa." Laraba ta yi dariya tana faɗin, "Gaskiyarki kuwa maman biyu. Allah dai ya ja da rai." Inna ta ce, "Iya ke ma biye ma shirmen nan nata za ki yi?" Laraba ta kuma darawa tana ma Abdulrahman rawa. Ita dai Munubiya ta fice ta bar su. Laraba na ba ma Inna amsa. Duk ina jiyo su daga ɗaki, haka kawai sai nake jin wani iri. Yanzu dole ta gaban su innar mu zan bi na tafi wajensa. Na kalli kaina a mirror, kunya ta kuma kama ni. Duk da simple kwalliya Munubiyar ta min, na yi kyau. Dan ɗaurin kaina ya zauna da kyau. Fuskata ta kuma nutsuwa. Har rantsuwa ta min in har na canza wani abu sai ta yi 2 weeks ba ta min magana ba. Na san kaɗan kenan daga abin da Munu za ta iya, shi yasa dole na haƙura na bari. Shigowar Munubiya ya sa ni waigawa na kalle ta, ta harare ni tana matsowa ta min kallon tsaf. Na san so take ta ga me na goge ko na canza. Ganin komai yana yadda ta yi shi sai ta kuma ɗaukar soson hoda ta gyara. Ta ɗauko turare tana kuma fesa min. Hannunta ne saurin riƙewa ina ɓata fuska. "Wai sweetheart, ba za ki bar shi haka ba ne? Turaren nan har hawa kai fa yake yi. Ni wallahi kunyar ma fita nake yi." Munubiya ta fuske hannunta tana dariya da faɗin, "To ki fita ƙarƙashin ƙasa kawai mana. Kuma wallahi ki nutsu. Idan yau ma tsiwa za ki masa sai ki ba da himma. Ana cewa mutum idan ya haihu yana hankali, ke dai biki yi ba. Sai ma rashinsa kika ƙaro. Malama, mu je, yana jiran ki." Yadda kuka san na make Munubiya haka na ji, amma sai na ƙyale ta, ni ma na san ta hanyar da zan bi na rama. Gyalen da ta sa min a kafaɗa na bi da kallo. Na ce, "Haba Munu, amma wannan ɗan gyalen don Allah." "Ok, wajen surukinki za ki ne? Allah ki kiyaye ni." Baki na murguɗa mata ta ce, "Oho dai, ki je ki masa ki dawo da cinyayyen lips don ba barin ki zai yi ba." Juyawa ne na kalle ta, amma sai ta ɗauke kai tamkar ba ma ita ce ta yi maganar ba. Na yi kwafa kawai muka fito. Allah ya so ni babu kowa a falo sai su Ayan. Hakan ne ya saka ni sauke ajiyar zuciya na ɗan saki jikina. Gwaggon Halimatu da ke kai kawo a kicin da tsakar gida saboda ita ce ta karɓi girki, ta bi mu da kallo. Gulma na cin ranta, daga ni har Munubi ya ɗauke kai muka yi tamkar ba mu ganta ba. Muka shige falon Abba da takalman Galadiman half cover milk a ƙofar. Ƙamshin turarensa ya fara amsa mana sallama, na shaƙa na lumshe. Hankalinsa na kan yaransa da duk suke jikinsa, yana sanye cikin milk ɗin shadda har da hular zanna bukar ita ma milk da ɗan kwalliyar brown kaɗan. Sosai ya min kyau, amma sai na ɗauke kai tamkar ban ma gansa ba. Munubiya ta ce, "To abban uku, ga ta nan na kawo maka." Murmushi ya idonsa sanye cikin farin glasses. Cikin muryar nan tasa mai kama da an masa dole ya ce, "Thank you, antinmu." Murmushi ita ma Munubiya ta yi ta jinjina masa kai ta juya za ta fita. Har ta kai ƙofa ya katse ta da faɗin, "Su twins rawarsu ake min." Hannu ta saka ta dafe bakinta sai kuma ta janye tana cewa, "A'a abban uku, za su zo su gaida abbansu insha Allah." Bai ce komai ba sai murmushi da ya sake yi. Ta harare ni sannan ta fice, ni ma ramawa na yi. Ko da Munubiya ta fice sai ya kuma mai da hankalinsa ga yaran ya share ni. Har na fice abina, amma na danne zuciyata na matsa gabansa. Wajen tiren abincin na durƙusa na ɗauki jug ɗin zoɓon na zuba a ƙaramin kwaf. Ɗagowar da zan yi na kama shi yana kallo na, amma sai ya basar. Baki na tura kaɗan na miƙa masa kwaf ɗin. Bai karɓa ba sai wani bina da kallo yake tun daga sama har ƙasa. A raina na ce, rainin wayo. Idonsa ya janye daga kaina ya fara kwantar da yaran ɗaya-ɗaya a gefensa saboda a doguwar kujera yake. Sai da ya gama na kuma miƙa masa kwaf ɗin. Hannuna ya haɗa da kofin ya riƙe. Na ɗago ido muka kalli juna, duk sai na daburce. Dan ya cire eye glasses ɗin. Kamar mai koyon magana na haɗo kalmomin gaisuwar da ƙyar na ce, "Ina yini?" Wani munafikin murmushi yana lumshe idanu ya kuma buɗe su a kaina yana ɗage girarsa ɗaya da cizon lips. A hankali ya furta, "Ke matsoraciya ce, me na rikita daga kallo?" Idanu na ɗan juya na ce, "Tab, ba dai ni ba." Ya taɓe baki kaɗan idonsa a kan hannunmu da ke haɗe waje ɗaya a kan kofin.
Ni ma sai na kalli hannun. Cikin sanyin muryar da ban san na yi ba na ce, da sanyi fa. Really? Shiru na yi ban amsa mishi ba, ya zame kofin a hankali. Sannan ya koma jikin kujerar ya kwanta yana harɗe ƙafafu. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya na sauke. Ban san me yasa in har Galadima zai kasance kusa da ni dab irin haka ko ya kafe ni da ido nake rikicewa ba. Haka kawai sai na ji jikina yana tsuma. Ya yi wani duhu da idanu saboda ajiyar zuciyar da ta yi. Zoɓon ya kai bakinsa ya kurɓa kaɗan. Daɗinsa ya saka shi lumshe idanu yana haɗiyewa. Da hannu ya mun nuni da kujera, tamkar kazar da ƙwai ya fashe mu a ciki. Har zan bar wajen na je ta nesa da shi sai ya riƙo hannuna. Juyawa ne na kalle sa ya nuna min kujerar kusa da shi da ido cikin tsakar gida. Ba ni da zaɓin da ya wuce bin umarninsa. Na zauna tamkar mai shirin guduwa da an ce ar. Zoɓon ya kuma sha yana kallo na kamar zai yi magana sai kuma ya shiru. Ganin haka sai na ce, yaya jikin Abi da su Moma? Ya ji daɗin ganin ta damu da ahalinsa. Ya ajiye kofin yana gyara zama ya ce, jikin Abi alhamdulillah. Muna ta ƙara ganin haske, duk sun ce na gaishe ki da kyau. Na ce ina amsawa. Daga nan muka yi shiru kowa yana tattaunawa da zuciyarsa. Idan ka gan mu sai ka ɗauka wasu saurayi da budurwa ne irin haɗuwar farko ɗin nan. Abin ma da na fahimta dai kamar yana tattare da damuwa ma. Na ɗan kalle sa ta gefen ido, idonsa na kan yaransa, na ce, abinci fa? Maido da kallonsa ya gare ni ya ɗan yamutsa fuska yana girgiza kai. Kallonsa ne cikin marairaicewar da ban san na yi ba na ce, please mana yallaɓai. Yanzu haka baka ci komai ba ka fito. Wani abu da bai san meye ba ya ji ya tsarga cikin kansa har zuwa tafin ƙafa. Idonsa ƙyam a kan Munaya ko ƙyaftawa baya yi. Ita ma gare ta hakan ne. Ta zuba masa ido ba tare da ta shirya hakan ba sai tsantsar tausayinsa da yake hangowa a cikin idanunta. Hannunta ya kamo cikin nasa yana faɗin, kina so na ci? A sanyaye na jinjina masa kai alamar i. Murmushin gefen baki ya matsa hannunta kaɗan, in dai kina son na ci, akwai sharaɗi. Ba tare da na san me bakinsa zai faɗa ba na ce, ka faɗa ko na miye na amince. Kansa ya jinjina yana janye hannunsa ya gyara zamansa yana fuskanta ta sosai. A kan leɓɓa ya furta, sai dai idan za ki bani da kanki. Babu shiri na waro manyan idanuna ina dafa baki alamar mamaki. Ya haɗe fuska yana taɓe baki da kwantar da kansa jikin kujerar ya ce, ashe ba so kike na cin ba, kuma yunwa nake ji. Har ga Allah ina son ya ci don na fahimci yana da buƙatar abincin, amma yana azabtar da kansa saboda bai yarda ya ci na kowa ba a masarautarsu. Idan kuma ya fito in har ba birnin gayu ya je ba, ba zai taɓa cin komai ba in ba ruwa ba, har ya koma gida kuwa. Na sauke ajiyar zuciya idona cike da ƙwalla na ce, to amma. Idonsa ya buɗe yana ɗaga min hannu amma bai ce komai ba. Ni ma ban sake yunƙurin cewa wani abun ba. Na sauko daga kujera na durƙusa a ƙasa ina buɗe kulolin. Mamaki ya kama ni don ganin masa. A ina Munubiya ta samo masa haka? A lokacin da ta san zai zo ya yi ƙarancin da har za a yi masa. Ganin babu mai amsa min tambayar na zuba huɗu a plate ɗin. Na ɗago ido ina kallon sa. Ashe shi ma ni yake kallo. Idanu ya lumshe alamun ya isa, ni ma sai na jinjina kai. Kwanon da zan sa miya na ɗauko amma sai ya riƙe hannuna yana girgiza kai. Na kalli plate ɗin masar sannan na ɗago na kalle sa ya kaɗa min kai. Fahimtar me yake nufi da na yi sai na zuba miyar gefen Masar sannan na miƙe da nufin komawa inda na taso. Tiren abincin ya janye gefe ya jawo center table ɗin a gabansa sosai. Kallon table ɗin nan shi ma na kalle sa sai ya ɗauke idonsa. A yanda ya janyo table ɗin in har na zauna dole ne ƙafafunmu suke gogar juna. Amma ya zan yi tunda na ɗauki alƙawari. Zama ne na ɗaura plate ɗin saman cinyata na ɗebo Masar da spoon na nufi bakinsa. Baki ya taɓe yana girgiza kai. Na dafe kaina irin na ga ta kaina ɗin nan. Na kalle sa a marairaice. Yallaɓai, to ya kake so na yi please, kai fa ka ce za ka ci. Da ɗan yatsa ya nuna hannuna cikin mamaki na ce, da hannu. Yadda ta yi maganar tana zaro ido sai ya so ba shi dariya amma ya haɗiye kayansa. O ni Munaya na ga ta kaina. Na faɗa a hankali. A ransa ya ce za dai ki gani yarinya. Dole na miƙe na kuma wanko hannuna a bayin falon Abba. Na dawo gyalena na zame dole na shimfiɗa masa saman cinya gudun kar na ɓata masa kaya. Na fara ɗibar Masar kamar yadda yake buƙata na nufi bakinsa.
Sai da ya kama hannuna sannan ya ƙarasa da shi cikin bakin. Allah sai da tsigar jikina ta tashi. Amma na daure na kuma ɗibowa haka ne ta bashi har ya ci. Na bashi nama ya girgiza kai. Alama na masa a ƙara. Da ɗan yatsa ya nuna min wai ɗaya. Buɗe kular ne na ɗauka sauran miyar plate ɗin ta isa. Zan gutsura ya riƙe hannuna. A mamaki na sai na ga ya ɗan ja hannun rigarsa sama ya saka hannu a plate ɗin. Idanu na waro da buɗe baki don mamaki. Sai kawai na ji hannunsa cikin bakina ya saka min masa. Ya ɗaga min gira ɗaya. Ya ɗaga min gira ɗaya da min alamar in ci. Tamkar sokuwa haka na shiga taunawa har na haɗiye idonsa na kan bakina. Sai da ya rage saura loma ɗaya ya dakata da bani. Na ida ɗaukar lomar ƙarshen na saka masa nima. Ina niyyar tashi na wanke hannu ya maida ni zaune. Hannun da na bashi ya kamo yana suɗewa, salon da yake lashe miyar sai ya haifar min da kasala. Na rintse idona har ya gama sannan ya sakar min hannu, ni ma sai na kama nasa na tsotse. Sannan na miƙe. Ina toilet zan wanke hannuna zan ɗebo shi ma na kawo ya wanke sai na ji shi a bayana. Juyawa ne na kalle sa ya miƙa min hannunsa. Ban ce komai ba na kama na wanke masa na zuba masa ruwa ya kuskure bakinsa. Ni dai gaba ɗayan mamaki duk ya nemi halaka ni. Ko da muka fito ina niyyar komawa inda na fara zama sai na ji an fisgo ni. Jikinsa na faɗa ban ce komai ba duk da na ji zafi shi ma bai ce uffam ba. Lallai akwai abin da ke damunsa da gaske. Hannuna na ɗaura a kan ƙirjinsa saitin zuciyarsa ya buɗe ido sosai yana kallon hannun nawa. Cikin aro jarumta na ce autan mama me ke damun ka wai? Murmushin da bai shirya ba ya saki ya kalle ni ido cikin ido yana faɗin kin raina ni Allah kuwa. Wannan autan ba zai bar bakinki ba dai ko? Murmushi na mai sauti har haƙorana na bayyana. Na haɗe hannayena a waje ɗaya alamar ban haƙuri. Cikin langaɓe kai na ce tuba nake, to na tsakiya ne fa kai ashe. Rankwashi ya min a kai na dafe wajen duk da ɗankwali ya sa ban ji zafi ba sosai. Amma na ɓata fuska ina ƙaƙalo hawayen ƙarya. Gira ɗaya ya ɗage yana kallo na alamar ya. Tura baki gaba ina faɗin da zafi fa. Murmushi yana kau da idonsa yana kallon yaransa. Na yunƙura da nufin sauka a jikinsa amma ya riƙe ni. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce ya kamata ki san kin girma. Baki na kuma zumɓurowa da ina nan a baby na wallahi. Shi kansa bai san ƙaramar dariya ta kubuce masa ba. Ya ɗan dara yana girgiza kai da kallona. Ganin ya fara sakin jikinsa sai na kuma cewa please yallaɓai baka da lafiya ne? Tafin hannunsa ya sanya saman kumatuna a hankali tamkar mai raɗa ya ce me kika gani? Na ɗan kuma kwantar da murya ina janye idona daga cikin nasa. Ba komai, kawai yanayinka ne ya nuna. Bai ce komai ba ya matso da fuska gab da tawa ya haɗe bakinmu duk da na tsorata kar wani ya shigo ya gan mu, haka na bar sa yayi yadda yake so. In har hakan zai kawar da damuwar da ke ransa. Ni dai fata na na cika alƙawarin da na ɗaukar ma Moma a duk sanda na gansa cikin damuwa. Sai da ya gaji da kansa sannan ya bari tare da rungume ni yana sauke ajiyar zuciya. Muryarsa can ƙasan maƙoshi ya ce haka kike son gani na? Kaina na girgiza masa ya ɗago ni da sauri yana kallo na ya ce to yaya? Murmushi na na dafa ƙirjinsa ina ɓoye fuskata saboda kunya. Shi ma sai ya saka hannuwansa ya zagaye ni yana murmushin. A hankali ya furta thanks. Ban ce komai ba amma na ji daɗi da ya gode min. Kiran wayarsa da aka yi ya saka ni tashi daga jikinsa zan tashi gaba ɗaya ya riƙe ni. A haka ya picking call ɗin, na fahimci da Fafi yake waya. Duk da kakansa ne yadda yake magana cike da tsantsar girmamawa sai ya burge ni. Mai dawakai da na ji yana ambata da bayanin ɗansa mai suna Badi ne ya ja hankalina. Tsaf na fahimci zancen duk da ban san mafari ba. Ya kuma yanke maganar bai ƙarasa ba yana faɗa ma Fafi sai ya zo za su ƙarasa zancen. Yanke wayar yayi yana hure min ido saboda kallonsa da nake yi tun da ya fara wayar. Ƙasa na yi da kaina don na ji kunya. Ya kama ni ina don na ji kunya ya kama ni ina kallonsa. Ya ajiye wayar yana faɗin za mu kai Abdulrahman asibiti ne? Kaina na girgiza masa na ce a'a ai ya warke ba ma sai an kai sa ba. Ya ce okay, idonsa a kan yaran. Abdulrahim ya fara motsa-motsan tashi, sauka ne a jikinsa na koma gaban kujerar na durƙusa ina ɗan bubbuga bayansa. Dan ba na son ya tashi. In har ya tashi sai ya sauran kuma su ma duk tashi za su yi, ba da nono a gaban Galadima shine abin da nake gudu ni kuma.
Shi kam tsira musu ido ya cike da sha'awa daga ita har yaran. Ya ɗauki wayarsa ya musu hoto ba tare da ta sani ba. Sai da na ga ya koma barci sannan na dawo kujerar da na fara zama. Shi ma zamansa ya gyara yana kallo na. Magana yake son yi amma yana ta juyawa a zuciyarsa. Ni dai ban ce da shi komai ba. Sai da ya gama ƙasaitarsa da basarwa sannan ya ce, Abba fa? Na ce ya yi tafiya yau kwana 2. Zuwa ina kenan? Wallahi ban sani ba, amma me ya faru? Kansa ya girgiza min alamar babu. Ya ɗan furzar da huci yana kallon agogon hannunsa. Shi kenan ni zan wuce. Zan iya dawowa a kowane lokaci in har Abba ya dawo. Kaina na jinjina masa ya miƙe, ni ma sai na miƙe ina faɗin, ya Sauban fa? Bai tanka min ba sai da ya duƙa ya ma yaransa kisses a kumatu sannan ya ɗan kalle ni ya ɗauke kansa. Tare muka dawo amma zai wuce masarautar su Fafi gobe. Dan a can zai zauna har ya gama. Allah ya ba da nasara. Na faɗa ina sauke ajiyar zuciya. A kan leɓɓa ya amsa da amin. Har ya kusa nufar ƙofa na ce baka ce komai game da maganar mu ba fa. Cak ya tsaya amma bai juyo ba, a haka ya ce wace maganar? Wani yawu na haɗiye da ƙyar ina faɗin maganar rabuwa. Ni fa gaskiya ba zan koma ba. Sai da ya ja kusan saƙon 20 kafin ya juyo yana fuskanta ta. Kallon da yake min ya sa ni janye idona daga kallonsa. Cike da ƙasaitarsa ya tako ya dawo inda nake tsaye. Hannayensa ya cusa cikin aljihu ya matuƙar ɗaure fuska. Cikin izzarsa ya ce, wai ni kam me yasa kike da naci? Ni ma fuskar na tamke na ce, neman ‘yanci na nake. Tun farko a wannan tubalin ka gina auren. Me zai sa kuma lokacin ruguje shi ya yi ba za ka yi hakan ba? Lips ɗinsa ya ciza yana kallona da ƙanƙance idanu. Cikin salon basarwar tasa ya ce, so what idan ni ne na gina a haka ɗin? Kin san dai ba za ki ajiye min yara ba ko da abin da kike so ya kasance. Dan yarana ba za su sha madara ba bayan suna da abinci. Na faɗa cikin takaici na gyara tsayuwa idona na cikowa da ƙwalla. Yallaɓai, kar ka manta. A ran da na kwana 2 gidanka da bakinka ka tabbatar min ba ka zalunci. Daga ni har kai mun amince cikin yaran nan ya zo ne cikin ƙaddarar da ba mu shirya ma zuwanta ba. To me zai sa kuma zuwansu duniya ya zama salon tauye haƙƙina? Na aminta ne da aurenka domin warware ƙullin da aka yi min da wanda yake kan mahaifina. Ba wai don ban san 'yancin kaina ba ko darajata. Idan har ni ce a matsayin Amatul Rahman, za ka so wani ya aure ni a matsayin auren shekara 1 ko 2 domin cikar wani burinsa ya rabu da ni? Addininmu da al'adarmu duk ba su koyar da mu haka ba. Ana yin aure ne domin ibada saboda bautar Allah ne. Sannan ana gina shi ne bisa tausayi da rahama. In har zuciyarka ba za ta yi daɗi ba a matsayinka na mahaifin Amatul Rahman, idan hakan aka ce a kanta ta kasance, to ya kake tunani ran da nawa mahaifin ya san gaskiyar matsayin nawa auren zai ji? Tun da na taso nake ɗanɗanar zafi da ɗaci na zamantakewar rayuwar gidan. Ta ya zan so saka rayuwata a walagigin ƙila waƙala? Na shigo wannan yaƙin ne domin neman 'yancin kai, ba don ribantuwa da ganima ba. Amma lokacin da na wayi gari da abin da ban shirya ma ba a cikin jikina, haka na yi haƙuri na karɓa da hannu biyu saboda ƙoƙarin cinye jarabawa. Me yasa kake son yin wasa da rayuwata ne wai? Duk motsi dai yaranka, yaranka, yaranka. Kar ka manta ni ma fa 'yar wasu ce. Kamar yadda kake ji haka su ma suke ji a kaina. Ina son ni ma na yi aure na zauna tamkar kowace mace a gidan mijinta. Na fidda haƙƙinsa da Allah ya wajabta min, shi ma ya fidda min nawa da Allah ya wajabta masa. Hannu ya ɗaga min alamar ya ishe shi haka. Ya kuma matsowa gabana cike da izza ya ce, me kike so yanzu? Na ce sanin matsayin aurena in har yaranka ne zan muku sadakar shayarwa na wata 6 na yaye su na yi aurena da mijin da zai so ni ya ƙaunace ni domin Allah. Bakinsa ya taɓe yana cije lips, jijiyoyin kansa duk sun mimmiƙe saboda ɓacin rai. Cikin takaici ya ce yarinya, har abada babu shegen namijin da ya isa na ƙetare gona shi ma ya ƙetara ta. Ko da kuwa wannan gonar ta jingina ce. Ko a yanzu na bar duniya wani ya yi hakan ban ya. Duk gonar da na raɓa tawa ce ni kaɗai ko da ban yi noma a cikinta ba. Wannan ya zama first and last da za ki kuma kawo min irin wannan maganar. Ko dan kin ga ina ƙyale ki ne shi yasa kike ɗauka ta wani sauna ki ringa min zancen wani banza can daban. Munaya, kar ki yarda na nuna miki asalin true colour ɗina wallahi. Ina kuma gargaɗar ki a karo na ƙarshe.
Ya ƙare maganar da buga min yatsunsa biyu a saitin fuska ya fice abinsa. Na taɓe ina bin inda ya bi da harara sannan na saka gyalena na goge hawayen da ke zarya a kumatuna. Na yi ƙwafa na fice abina. Na yi ƙwafa na fice abina ni ma na bar yaran. Tun da ya fito Muftahu ke bin sa da kallo har ya buɗe mota ya shiga bai ko kalli Muftahun ba shi. Dama shi ne ya kawo shi. Amma yana ajiye shi ya koma saboda wani aiki da ya ba shi. Dawowarsa kenan yana ƙoƙarin kiransa ya ce zai shigo su gaisa da Munaya shi ne ya fito a fusace. Bai ce da shi uffam ba ya buɗe motar shi ma ya shiga ya tada suka tafi. Sai da suka yi nisa da tafiya sannan Muftahu ya ce ranka ya daɗe, wai me ke faruwa ne? Shiru ya masa ya ƙi tankawa shi ma Muftahu sai ya ja bakinsa ya kulle ya ci gaba da tuƙinsa. Sai jera tagwayen tsaki yake yi. Muftahu ya kuma kallonsa sannan ya maida hankali ga tuƙinsa. Ya kuma riƙe sitiyarin yana faɗin Allah ya huci zuciyarka ranka ya daɗe. Idan kana ganin ba za ka juri zuwan ba ka ce ta dawo mana kawai. Cikin jan wani tsakin ya ce in har ta ci gaba da mun zancen wani wa lallai zan datse harshenta wataran. Ɓoyayyen murmushi Muftahu ya yi a zuciyarsa yana jero hamdala wa Ubangiji. Dan babu abin da yake hange tattare da Galadima sai tsantsar kishin matarsa. Duk da bai san me ya haɗa su ba ya ji daɗin hakan. Ko ba komai yanzu ya fita daga damuwa da fargabar rabuwar wannan auren. Cikin son kuma fahimtar wani abu ya ce, to amma ranka ya daɗe ya za mu yi idan lokacin rabuwarku ya yi kenan? Ka san fa alƙawarin da muka yi mata. Oho maka, Galadima ya faɗa cikin tsananin fusata. Da ƙyar Muftahu ya iya haɗiye dariyarsa bai sake cewa komai ba har suka isa gidan Baffi. Don kar ya mazge shi a banza. Muftahu ya fita domin nema masa isan shiga ciki. A lokacin ne ya samu ya yi dariyarsa mai isarsa. Lallai Galadima akwai kishi. Tashin hankali irin wannan ajiyar zuciya haka. Tun da na shiga Munubiya take bi na da kallo ta ce ina yaran suna can. Na faɗa ina shigewa ta ciki. Ƙala bata sake cewa ba ta fita abinta. Har dare ina fushi na ƙi kula kowa. Innar mu yi ta kamar ma bata san ina yi ba. Duk da bata san me ke damuna ba. Munubiya ma share ni tai sai Laraba ce ke tambaya ta ko dai bana jin daɗi ne. Na ce a'a. Sai da Muftahu ya raka Galadima har falon Baffi sannan ya ce zai je ya dawo kafin su gama. Kansa kawai ya ɗaga masa amma bai tanka ba. Fitar Muftahu babu daɗewa Baffi ya fito shi ma. Zama ya yi idonsa a kan Galadima don ganinsa cikin damuwa. Ɗan Baffi me ya faru ne haka? Galadima ya fara ƙoƙarin saita kansa. Cikin ƙaƙaron murmushi ya ce babu komai Baffi. Duk da bai gamsu ba sai ya ƙyale shi don maybe ba huruminsa ba ne ba. Ya ce Alhaji Rabilu ya kai maka baƙo ko? I, ɗazun nan muka rabu da su. Abin da ma ya kawo ni kenan don ina ganin insha Allahu mun samu dukkan bakin zaren. Zan fara aikina kawai. Murmushi Baffi ya yana gyara zamansa ya ce, i to an samu bakin zaren kuma ba a samu ba. Don yanzu binciko wanda kyamara ɗin take hannunsa shi ne babban aikin da ke gabanmu. Don ita ce babbar hujjarmu bayan ɗimbin hujjojin da muke da su a ƙasa. Galadima ya sauke ajiyar zuciya yana jinjina kai. Haka ne Baffi, amma akwai dai wasu 'yan bayanai da nake da su a hannu yanzun haka. Sai dai ba ni da tabbacin daidai ne ko kuwa akasin haka. Amma kama SD da muka yi shi ne zai fito da gaskiyar hasashen nawa. To shi kenan Allah ya sa mu ji alkhairi. Amin. Sai dai ni a bayanin Baba Rabilu akwai abin da har yanzu yake min rawa a zuciya. To fa menene kam? To fa menene kenan? Maganar siyasa da ya ce min ya shiga a wancan shekarun. Bayan kuma lokacin mulkin soja ne kenan wace siyasa suka yi? Baffi ya murmushi. Wato abin da na fuskanta a nan shi ne, ya sako kalmar siyasa ne domin mu mu fasa sauran baƙin da kanmu. Amma tabbas a wancan lokacin babu wata jam'iyyar siyasa. Waye ma ya isa ɗaga murya a kan mulki? Sai dai bincike na ya nuna min dalilin kafa group na su Tanderu yana da nasaba da son kafa mulkin farar hula. Wato suna son mulki ya bar hannun sojoji kenan. Sai dai a ɓoye suke yin dukkan abinsu. Har suka ringa jawo ra'ayin mutane mabambanta a cikin tafiyar tasu. Abin da na kasa fahimta ni ma shi ne, shin sun jawo Alhaji Rabilu ne don su tabbatar kyamara na hannunsa ko kuwa shi ne ya kai kansa gare su domin leƙen asiri? Dole cikin biyun nan a samu ɗaya ko don yunƙurin kashe shi da suka saka Darma ya yi.
Galadima da ya shiru yana fassara zancen Baffi daki-daki ya shiga jinjina kansa alamar gamsuwa da bayaninsa. Zuwa can ya ce, Baffi, ka bani kwanaki 2 zan yi bincike insha Allah. Dan zan tattauna da SD da kuma Harun. Sannan akwai yaron da aka saka ya yi aikin da aka buga a jaridar nan. Shi ma ina son ya zo hannuna insha Allah. Allah ya ci gaba da dafa maka ya kuma tsare ka da dukkan sharri. Lallai ka ringa kulawa don yanzu dukkan wata hanya domin su cuta maka sun tanade ta. Kar ka ɗauka su ma ba sa bibiyar lamarinka kamar yadda kake bibiyar nasu. Dan ranar na ga Alhaji Abdul Nasir da wani masanin kwamfuta, sai dai shi bai gan ni ba. Na sha jinin jikina ƙwarai da gaske, amma ni kam ina ma son tambayar ka. Mene ne alaƙar surukinka da Sanata Halliru ne? Dai abokinsa ne Baffi. Ok. To lallai ka sanar masa ya lura. Dan Sanata Halliru yaron su Tanderu ne. Za a iya bi ta hanyar surukinka a ɓata mana aiki. Tunda sun san akwai alaƙa tsakanin kai da shi. Wannan gaskiya ne Baffi. Sun ci gaba da tattaunawa akan matsalolin da a yanzu za su fuskanta. Baffi na kuma ba ma Galadima dabaru a shari'ance, wanda ba zai aikata abin da shi ma zai rubta ba. Sai dare ya koma masarauta. Yinin yau gaba ɗaya a tsaye ya yi sa, shi ya sa duk jikinsa ciwo yake masa. Yana yin zirga-zirga amma ba irin wannan ba mai cike da cajin ƙwaƙwalwa da rikitar tunani. Ga maganganun Munaya da ke cin ransa. Ya tabbatar duk gaskiya ta faɗa. Hakan da take yana kuma tabbatar masa da ta san darajar kanta. Inda wata ce shiru za ta yi sai yanda ya so yi da ita. Duk kuma abin da zai mata ko da mara kyau ne za ta shanye saboda kasancewarsa ɗan wani. Amma duk da kasantuwarta mace kuma wadda take ƙarƙashin mulkinsu, Allah bai saka ma zuciyarta tsoro ko kwaɗayi ba. Ita dai kullum burinta shi ne a san darajarta da ƙimar ahalinta. Saɓanin 'yan matan yanzu da duniya ce kawai burinsu, da son ganinta a tafin hannunsu. Auren mai kuɗi ko mulki mai kyau ajin farko na nuna ma ƙawaye da yin alfahari a duniya. Ya san darajarta ko na iyayenta, wannan ba matsalarta ba ce. Yana da addini ko kula da addini shi ya sani. Son gaskiya yake mata ko albarkatun jikinta yake so, ba ta da matsala. Ya zube a kujera yana sauke tagwayen numfashi. Sauban da ke zaune yana kallo ya kuma kallonsa. Yayansu na ba shi tausayi. Sai dai shi taurin kai da rashin yarda da kowansa ke haɗa shi da shi. Amma ta wani fannin yakan kalli hakan a matsayin gaskiyarsa. Don masarautar tasu ce abar tsoro. Ba kowa ne abin yarda ba. Yadda za ka tantance na kirkin shi ne mai wahalar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.
Sa'an nan ku tafi sabuwar channel ɗinmu mai suna Kundin Hausa Novels domin yi mana subscribe ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Wannan dai channel mai suna Kundin Hausa Novels. Ga wasu muku waɗanda suke turo mana da saƙonan cewar sun yi duba ko in ce sun yi searching ba su ga wannan channel ba. To idan suka rubuta Kundin Hausa Novels sai su tafi zuwa search, da sun yi search za su ganta a farko ta fito. Suna ganinta a farko ta fito sai su danna wannan jan rubutu mai ɗauke da sunan subscribe. To wannan shine alamar farko da zarar mun ɗora shiri za ku gan shi. Da fatan za a lura wajen yin hakan.